Murja Kunya na neman 'yan Arewa su tarkata su bar Najeriya ɗungurungum. Fitaccen jarumin Kannywood Tanimu Akawu na neman yafiyar tsohon jarumin wasan kwaikwayo Abdullahi Shu'aibu da aka fi sani da Karkuzu.
Wata sabuwa.
Akawu dai na neman yafiyar Karkuzu ne bisa wasu maganganu da ya yi a kan dattijan a shirin Gabon Room Talk Show na cewa ya yi masa kyautar kayan abinci na Naira 400,000 saboda 'ya'yan Karkuzun ba sa kula da shi. Idan dai za a iya tunawa, Karkuzu na fama ne da rashin lafiya na tsawon lokaci da har ta kai shi ga makancewa, baya ga kibura da yake karɓa har ta kai ana ƙoƙarin korarsa daga gidan da yake haya. Wannan ya sanya shi kokawa a Facebook, inda fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa Ahmed Musa ya aika da tawaga da kuɗi Naira 500,000 a bashi kyauta, baya ga cikon miliyan 500,000 da ya yi masa kan Naira miliyan 3 da mutane suka tattaro masa domin sayen gidan da yake ciki. Bayan wannan talafa ana tunanin an kashe wannan wutar, sai ga akawun na wata magana a tattaunawarsa da Hadiza Gabon ta cikin shirin nata, yana ikirarin Karkuzun na cikin mawuyacin hali amma 'ya'yansa sun yi biris da shi. Wannan magana dai ta janyo cece-kuce a social media har sai da Karkuzun ya magantu. A wani bidiyonsa da ya karaɗe social media, Karkuzun ya ce sam abin da akawun ya ce ba gaskiya ba ne, domin ko kwabo bai taɓa bashi ba, balle ta kai ga batun 'ya'yansa ba sa kula da shi. Shi ma dai ɗaya daga cikin 'ya'yan Karkuzun ya ƙaryata batun tare da barazanar maka akawu a kotu kan ɓata musu suna, matuƙar bai janye maganganunsa ba. Da alama dai jarumin ya ji wannan kiranye, domin kwatsam aka ga yayi bidiyo yana neman yafiyar Karkuzun da iyalansa, inda ya ce bayanan da ya samu ne da kuskure, domin bai yi cikakken bincike ba kafin yaɗa maganganun. Kazalika ya yi alkawarin komawa shirin na Gabon domin lashe aman da ya yi. To Allah ya kyauta.
Wata sabuwa.
Murja Kunya na neman 'yan Arewa su tarkata su bar Najeriya ɗungurungum. A wasu bidiyoyi guda biyu da ta wallafa a shafinta na TikTok, Murja Kunya ta bayyana tana gurshaken kuka inda take neman mazauna yankin su bar ƙasar ko da a ƙafa ne saboda cin kashin da ta ce ana yi musu.
Kanmu sai mun barta, ko muna so ko ba ma so, ba mu da tabbaci a cikinmu akwai wanda zai ƙara ganin gobe. Ran nan da ka muzanta ka wulaƙanta shi har ya kai ga kabarinsa, to irinsa ne fa a jikinka.
A bidiyo na biyu kuwa wa'azi ne ta kunna tana kuka da kuma muryar sarkin Gobir lokacin da yake roƙon a taimaka a biya masa kuɗin fansa, domin idan ba a biya ba za su rasa rayukansu.
Yau babu inda nake da sauƙi, Allah ya sani. Don haka don Allah da annabin Allah a ceci rayuwata. Ina neman ceton rayuwa. Kuma ba gare su ɗaya ba, duk wanda ya jiya ya gani ina biɗa ceto gare shi saboda ya Rasulullahi ya taimake ni abin da za a hidda raina. Don Allah don annabi ban tsaya ga dangi na ɗaya ba, duk mai taimako.
Gata.
Ka kawo mana hawan ka zan yi kawo mana.
Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Allah.
Muna fatan Allah ya ji kansa ya kuma kyautata namu zuwa, amin. Bidiyon na Murja dai ya fita ne bayan labarin kisan sarkin Gobir da 'yan bindiga suka yi ya ɓulla, inda al'umma daga sassan Najeriya daban-daban ke Allah wadai da hakan.
Wata sabuwa.